Gane cewa yanzu duk wasu abubuwa da suke a duniyan nan za su zo ne a matsayin atom. To, abin da muke so ka ƙara ganewa shi ne su waɗannan atom ɗin fa suna kasancewa ne a matsayin yawanci a matsayin atom da wani atom su haɗu a wuri ɗaya, ba wai atom ɗaya ne ake samu ba. Misali kaman kawai ka zo ka samu atom ɗaya shi kaɗai yana zaman kanshi haka, yawanci ba a samun atom shi kaɗai, yawanci za a same su da wasu atoms ɗin da yawa. Kamar yadda muka faɗa, idan atom ɗaya ya zo ya haɗu da wani atom, ta yadda raba su ba abu ne mai sauƙi ba, za su zama compound. Compound ma'ana sinadari. To idan aka samu compound ɗin nan, abin da muke so ka gane shi ne, shi wannan compound ɗin ba wai shi kenan ya zauna haka a matsayin shi na compound. Misali duk yadda ka yi shi zai zama compound, kuma misali in ce kawai sai ka ta tafiya da shi a kan matsayin compound ba, a'a, akwai wani abu shi ma wanda kamar yadda muka ce akwai atom, kuma muka zo muka ce akwai element, misali element. To shi wannan compound ɗin ma yana da wani abu, yana matsayin kamar a ce element ne. Ma'ana shi compound, in aka ce compound ana nufin haɗin atom da wani atom ne. Misali a ce na water, bari mu ce water, misali a ce nan oxygen, sai nan hydrogen, nan hydrogen, a ce a matsayin water. Wannan irin su ɗin nan sai su haɗu, kaman misali a ce in suna matakin nan, ka tuna atom guda uku ne, kuma muka ce matakin atom ba zai yiwu ka gan shi ba. So a ce su guda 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 ukun nan ne haka, wannan oxygen, wannan hydrogen, wannan hydrogen, ukun nan ba zai yiwu ka gan su ba. To irinsu da yawa ɗin sun kai trillions, sai su zo su zama yadda kake ganin su, za ka gaya musu compound ɗin har yanzu. To amma idan kuma kana nufin iya su ukun ne kuma, me za a kira su? Idan ban manta ba muka ce atom, sorry, atom da element, muka ce atom yana matsayin guda ɗaya, element kuma aka ce ko kuma muka ce kowanne daga cikin, misali kowanne daga cikin ɗayan ko kuma da yawa. Misali in aka ce element ne, ana nufin ko atom ɗin sun kai trillion ne za su zama element ɗin, in dai iri ɗaya ne zalla. Haka kuma in guda ɗaya ne shi ma za ka kira shi da element. To a haka nan ma idan aka ce compound, ana nufin ko guda ɗaya ko kuma da yawansu duka za ka ce musu compound. Idan kuma ka ɗauki ɗaya, shi kuma za ka ce molecule, molecule. Yanzu idan na ce molecules, one molecules of water, ina nufin compound na water amma wanda yake ɗauke da hydrogen ɗaya da oxygen ɗaya ne kaɗai. Idan na ce compound, water as a compound, idan na ce water kaɗai, ina nufin ruwa, amma ruwan ban sa maka iyaka yawan shi ba, in ya so ruwan a kofi, in ya so ruwan kogi, teku da sauransu. Amma idan na kira molecules, to ina magana akan ƙwallin ruwa ɗaya. Idan na ce water, kar ka manta da yawa ko ɗayan duka ruwa ne. Idan ko na ce molecules, ina nufin ƙwalli ɗaya, ba na nufin da yawa. To yanzu wannan za ka iya ce mishi water, ma'ana ruwa, sannan abun da ya fi daidai ka ce mishi molecules of water, domacin ka nuna mai wanda yake sauraron ka fa guda ɗaya ne kawai. Ruwa ɗigo, misali ba ɗigo ba ma, misali gudan ruwa ɗaya ne kawai. Za ka ce mishi ruwa, ruwa ne, amma in ka ce gudan ruwa ɗin ya fi daɗi. To haka compound, kaman ka ce water, in ka ce water kaman ka ce compound, ma'ana water is a compound, shi ruwa compound ne. Amma in ka ce molecules, nan ma compound ɗin ka ce, amma guda ɗaya.
Daga cikinsu da yawa. Allah sa mun gane wannan. Kar ka zo kana ta ruɗewa tsakanin meye compound, meye molecule. Compound da molecule. In ka ruɗe akan wa'innan abubuwan, za ka sha wahala sosai da molecule. Dole sai ka je ka maimaita darussan nan sosai domacin ka riƙe abun da muka koyar maka. Ka riƙe meye compound, ka riƙe meye molecule. Molecules ana nufin guda-guda ake ƙirge yanzu a matakin atom. Ma'ana atom kaza da atom kaza sun haɗu sun zama wani abu, to su ɗin irinsu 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 ne da yawa sai su yi mana abun da muke so, irinsu irinsu da yawa sai su yi mana kaza da sauransu. To wannan su ne molecules. Idan na kwatanta maka yanzu sai in ce misali fetur. Fetur yana zuwa kamar ruwa yake, amma shi ma akwai abun da sinadarai da yawa ne suka haɗu suka yi shi, daga ciki akwai carbon, akwai kuma hydrogen. To idan carbon da hydrogen ɗin nan da suka haɗu suka yi man fetur ɗin nan, ai da hydrogen da carbon ya zo ya zama guda ɗaya, haka irinsu ɗin suka ta maimaituwa da yawa har ya zamana suka kai trillion duka ba ka gani, suka fi haka sai ka zo ka fara ganin su. To waɗannan ɗin matakin ƙasan nan ana gaya mishi molecule. Idan kuma suka kai misali a haka ɗin molecules ne kuma compound ne. Compound ne wanda za ka kira shi da guda ɗaya, ma'ana compound guda ɗaya za ka ce mishi molecule. Compound ɗin da suka haɗu suka ta harhaɗuwa, kawai ka kira su a compound ɗin kawai ko kuma ka kira sunan sinadarin asali. To Allah sa mun gane meye compound, mene ne kuma molecule. To mixture ana nufin mix ne kawai wanda za ka iya rabawa, kwaɓe ne kawai wanda za ka iya, akwai hanyoyin da za ka yi ka raba su da sauƙi. Compound kuma kwaɓe ne wanda ba za ka iya raba shi da sauƙi ba, chemical reaction ne ya kawo shi. Sannan kuma molecules kuma shi ne compound guda ɗaya. Kamar yadda atom guda ɗaya, kamar yadda element guda ɗaya ɗigo ɗil, ƙwayan element ɗil shi ne ake gaya mishi atom. Shi ya sa aka ce atom is the smallest particle of an element which cannot be split into simpler unit by an ordinary chemical process. Atom ƙwayan sinadari ne guda ɗaya wanda ba zai yiwu ka ƙara raba shi ba. To sorry, wannan ma na ba ku ma'anan meye sunan shi element. Atom is the smallest particle of an element which take part in chemical reaction. Atom is the smallest particle of element which can take part in chemical reaction. Akwai kuma element kuma a matsayin the smallest unit of substance, ma'ana shi ne kaɗai ɓangare wanda yake na wani sinadari wanda baka isa ka ce yana haɗe da wani sinadari ba, shi ne element. So element ɗin in ka ɗauke shi a matsayin atom shi kenan, in ka ɗauke shi a matsayin a'a ya cika kofi shi kenan, in ka ɗauke shi a matsayin buhu, duka element ɗin ne. Allah sa mun fahimci wannan wuri. To wannan za mu dakata a nan domacin mu samu mu riƙe abubuwan da aka faɗa daga cikin wannan darasi ɗin. Ka yi ƙoƙari kada ka manta waɗannan kalamai ɗin. Waɗannan kalamai ɗin har ka gama, har ka zama professor ba za ka rabu da su ba muddin kana chemistry. Wannan darasin musamman na chemistry ne, domacin duk wasu abubuwan da muke faɗa a ciki ɗin nan sun fi alaƙa da chemistry, duk da cewa kimiyya a haɗe take, amma sun fi alaƙa da chemistry. Thank you. In ka fahimce shi ka taimaki kanka.